Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shiri ne wanda yana shiga cikin kowane kabila. Ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa a tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Wanda kowane Durba, ni ne Abdullahi Baba Yusuf, dan Yamri Hasawa, nake jagorantar shirin. To a kowane Durba din, ba ni kadai nake gabatar da wannan shirin ba, akwai ɗaya daga cikin abokiyar aiki, Extinguish, wanda a yau ta kai jalala. Esther, da fatan zai ka je ka dawo lafiya. To amma duk da haka, kamar yadda kun sani, wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam ba ma ci mu kadai. Muna gayyatan baki a cikin shirin domin mu walwale jele da tabawa akai abu da yana nema ya ci tuwo da kwariya. Ko kuma kamar yadda kun sani, wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, babban burin shi a nan shine mu tabbatar da cewa matasa mu na yanzu ba su manta da al'adu ba. Da yawa matasa irin su Gangare da ba su san irin al'adun su ba fa. Gangare da bai san al'adun shi ba. Ba abu da ya sani a culture, a al'adun shi. Bai san komai ba. To wannan shiri yana yi cakurkuri. Saboda kar a manta da al'adu, duk wanda ya riƙe gargajiya, ya riƙe al'adun baban shi, da kakan shi, da tattaba kunnin baban shi, saboda a gudu tare a tsira tare. To a yau Allah ya bani iko karɓan bakuncin wasu daga cikin, ɗaya zan ce mai matashin dattijo, wanda ba zan ce mishi bako ba, zan iya ce mishi bako, saboda ya shiga gidan wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma dai bari masu kallo da saurare su ji sunanka daga bakinki.
To, sunana Alhaji Bala Milton.
Alhaji Bala Guruton.
A Milton dai, kai matsalan ka kai Inyamuri ne.
To Inyamuri ba mutum ba? Kai kuma matsalan ka kai Hausawa ne.
Eh, to ai.
Ai, kaman kumbo, kaman katanta.
Ka bari a koya ma Hausa tukunna in za ka yi magana da Hausa. Amma in baka bari an koya maka ba, za ka yi ta gwaranci ne.
Za ka yi gwaranci, amma zai ka gane abu da yana fada.
A, ba kowa yake ganewa ba.
In ji we?
Sai wanda ya natsu sosai zai gane abin da kake faɗa.
Haka dai ka ce. To a hannun, duk da an ce arijalu ko, na fara da dama, dama hagu kenan. A hannun dama, a hagu akwai ɗaya daga cikin, wato yar budurwa wanda tana ɗaya daga cikin masoyi wannan gida da kuma shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, wanda ita ma a yau ya yi tattaki ya zo wannan kafa cikin shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam domin shi ma mu walwale jelen da tabawa a cikin wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Amma ba zai a ji mutuwan cirki a bakina ba, bari ku ji cikakken sunan bakon namu, ne bakon, bakuwa ko bako ne zai a ce?
Duk wanda ka ji.
To, duka ɗaya ne, ka faɗa ma masu kallo da saurare sunanki.
To, sunana Na'ima Hassan.
Sunanka Na'ima Hassan.
Eh.
Malam Na'ima, yau shine zuwanka na farko wannan gida.
Amma ka gyara, malama.
Malama, eh, duka ɗaya ne. Malam na malama. Malam ne maza kenan ko?
Eh.
Malama ne mata kenan.
Na malama.
Malama.
Eh.
To malama ne, malama ne Nerima.
Eh?
Malama Nerima.
Eh? Ya haƙuri mana. Wane irin na yi?
Malama Nerima mana. Sunanka kenan.
A'a, ba haka suna.
Alhaji Bala Guruto. Ba haka ne sunanta ba?
Sai an mai gyara.
A'a, gaskiya ka gyara mun sunana.
Ka sake faɗa mu ji.
Na'ima.
Nelima.
In baka iya faɗa ba, kowa yana neman ni'ima, da duniya da can, kowa na neman ni'ima.
Allah ba mu ni'ima, ni'ima.
Ka gyara,
Okay, ni'ima.
Eh.
Saboda kana so ni'ima din shine ka sa sunanka Ni'ima.
Sosai ma.
Allah sarki. To wannan kafa na DITV yana maka barka da zuwa musamman cikin wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. To a gurguje, duk wanda ya zauna wannan kujera din, akwai tambayan da muna yi mashi na farko. Dole in ka zauna wannan din, saboda mu kawo muku abun da kuke so. Daga cikin irin shawarwarin da kuna ba mu, kamar yadda mun faɗa muku, akwai jale-jale da muna yi a cikin wannan shiri. Bari mu ji daga bakinka. Kana ɗaya daga cikin wanda kana bibiya wannan shiri tun da aka kirkira. Me ya fi burge ka game da shiri din?
Gaskiya abubuwa da yawa suna burge ni, domin yana kawo ci gaba da jama'a da shawarwari masu kyau da ake ba wa mutane su yi riko da al'adansu da harshensu, domin duk mutumin da ya riƙe al'ada Zai ga ci gabansa. Za ka ga mutane da yawa suna takama da al'adunsu, to ko ni ma ina takama da al'adata.
Kai ma kana da
Duk inda na shiga zan nuna ni 'yar Bahaushiya ce. Dan na ma fi yin yaren Hausa. Dan za a je guri ana Turanci, ni Hausa ta zan buga kawai. Ina son Hausa.
Kana so Hausa?
Sosai.
Zai maka wani tambaya, bari in zo ga Bala. Malam Bala, kamar yadda muna ƙoƙarin ganin cewa mun inganta wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, akwai canje-canje da su shugabannin gidan suka yi domin wato masu kallo da saurare su samu abun da suna so a daidai lokacin da ya kamata. A wancan durba da ya wuce mun kawo yadda muka zanta da wasu bayin Allah da kuma irin amfani da suna yi da kansu don su zauna lafiya. To a wannan karan kuma mun kara zuwa wani unguwa inda muka kawo tarihi. Ka san abu da ana ce Kabulu?
Kabila.
Kabulu.
A kabila ne na sani.
Ba kabila ba, kabila no be tribe?
Eh, na tribe na.
Ehe, to Kabulu.
Kabulu.
Eh, Kabulu.
Ok, ka buga kenan ko?
Hai, Chineke me. Kuna ce ba na ji Hausawa. Ashe kaman kumbo, kaman katanta. Kai ma ba ka ji Hausawa.
A to ba Hausa ba ne wannan.
Kabulu.
Kabulu ba Hausa ba ne.
Wani al'adu ne a cikin kabilan Gbagyi.
Ok, yaren Gbagyi.
Eh, yaren Gbagyi mana.
Na gane.
Akwai wani al'adu Ehe, maka na yi wani abu.
su. A yanzu zan sani.
Wannan karan, Alhaji Bala Gurutom, Allah ya ba mu iko kai musu Jalala.
Okay.
Inda muka doko wato ɗaya daga cikin al'adun Gbagyi, wanda duk wani kabilan Gbagyi burin shi ya ji an buga wannan kabilu din.
Okay.
Don haka, ba zai mu cika masu kallo da saurare ba, bari mu koma ga Malam Abdullahi domin ya sa mana wato kadan daga cikin tattaunawar mu da ɗaya daga cikin wannan kabilan Gbagyi da kuma wato ainihin cikakken tarihi akan wannan kabilu. Don haka, Malam Abdullahi, idan kana tare da mu, gare ka.
Sunana Joshua. Amma mi Agbabu na Agbagi.
Abamu Agbagi ko?
Gbagyi, Gbagyi mi yaga Gbabunu.
To.
Gbagyi za yenu.
To ga yau shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam da ake gabatarwa a kafan sadarwa na DITV Alheri Radio ya kawo muku ziyara domin jin tarihin wannan wato kabulu a kabilan Gbagyi.
Na gode.
Bari mu ji menene tarihin wannan.
Tarihin wannan kabulu, ainihin shi an yi shi saboda yara mu suka yi girma su samu tarihi, saboda wannan asali shi yana da kalma biyu ne. Akwai nan aka yi aure, za mu yi wasan aure da shi mu kwana. Kuma akwai shi in mutum ya rasu, to wakan shi daban da wanda na yi. Da na son ɗauka wakan gawa kamar yana cikin ɗaki na gargajiya, to akwai shi ana yin shi, shi daban yake. Akwai kuma na bori wanda aka muka yi shi a sa kajin jiri, to da shi ne mukan yi. Akwai na kuma itace, wannan kamar za a ɗauka gawa a ɗaki za a kai rami, in gawan da ya kamata ya tsufa, to da shi ne za a ɗauka da shi kafin mu kuma mu fita a zaure mu ba masu gangan nan wuri. Kuma lokacin nan ku tsofaffin kuma suna nan da gawa a ɗaki, suna nan suna jira. Lokacin da za a fita da gawan nan, mai ganga na icen nan shi ne zai buga. In ya buga, daga nan kuma za a fita da gawa. In maharba ne za ka ji ana harba, ko kuma da baka za ga riƙe kori da baka. Kuma lokacin nan kuma idan wani ya tsaya haka, in kuma ana so a yi na bori ne, to mukan yi shi na bori ne lokacin ruwa. In wata ya tsaya lokacin da za a yi wasan bori, to muka yi shi, za mu samu masu rawa matasa tsofaffi sukan sa kajin jiri. Har ma idan wanda yana da shi sosai ya kama jiki, yakan shiga ruwa haka har ya fitar da kwarya. Za ka gan kifi, wani za ka gan shi da tuwo ne da kuɓewan shi.
To saboda tarihi yanzu abin da ni ma nukan ƙoƙarin gaya ma yara kenan, cewa ko da me ne za mu yi, kada mu bar gargajiya, saboda wannan abu ba wai an yi shi saboda wani abu ba, da tarihi ne ake so wata rana. To abin yana bani haushi ni ma karan kaina, domin na kira yara ina ba su wannan tarbiyya sosai a kawo na magana. To ka gan su nan yau, su ma Allah ya sa ma suna nan suna ganin ga labarin da ina ba su nan, gashi na ya fito yau. Yau in ba ni nan fa, waye zai ba da tarihin? To shine yana bani haushi, shine yasa na ce to tunda ya zama ka, ni ma na fi so akan zan bayyana a cikin wannan kalma. Yawwa.
To yanzu yaranmu na yanzu, kana ganin sun san tarihin wannan kabulu?
Eh, waɗansu za su sani ma, waɗansu ba za su sani ba. Amma daga baya kuma waɗansu ra'ayinsu ya fara dawowa yanzu. Sun ɗauka suna buga irin wannan gitan nan da na Turawa suka zo da shi. To amma suka ɗauka nawa su je suna koyo da shi. To amma ba za su iya ɗauka hannuna kamar inda ni na yi na gargajiya ba. Domin na wanda na yi na gida ne, ba wai cewa na Turawa ba ne. To shine yasa nukan matsa sa a samu wanda zai tsaya tukuna, saboda in aka ce za a yi kwaikwayo wani abu, ai ka gan dole a fito da wani abu a koya musu na gargajiya.
Menene mahimmancin wannan kabulu a cikin kabilan Bagi?
Kabilan Gbagyi shine mahimmancin shi, mun gada da shi tun daga da da a tsofaffinmu. Da shi ne in mutum ya rasu, da shi ne za a gira za a yi jana'iza da shi. Ko magana auren da kana jina faɗa nan, ba san aure da wannan ba. Amma idan in tsoho ya rasu, to dole ne za a kwana ana buga wannan kabulu a cikin zaure da gawan nan. To shi ne aka sa shi aka ce mashi kabulu. Kuma iyayen mutum daga da da ne, kafin ma in ce ma baba nan da ya haife ni ya bani tare shi, domin wannan kabulu da kaga na riƙe shi yanzu, kafin iya ɗinki shi ma sai da baba na ya koya min wajen san biyu. Lokacin nan ban yi girma ba, ina ƙaramin yaro, har ma lokacin da muna Air Force Base ne ma Turawa ne suka zo suka siye shi, suka sa jirgi sama su tafi kasan su da su. Kuma lokacin nan ana yayin fam ne ma, fam ɗayan da baba na aka bashi ya gani kamar miliyon ne. Ya je ya ɗauka yan kuɗi kaɗan, ya shiga kasuwa, ya je ya siyo mun koriya kaɗan, sai ya samu ɗan mariki kuma shikenan, sai ya zo ya sake zaunawa yana koya min yadda ana ɗinkin shi. To shine ya sa ni har yau ma yanzu haka ko da guda biyu na iri wannan, ni karan kaina ma zan iya ɗinka da kaina, domin na riƙe a zuciya yadda babana ya koya min. Kuma ya gaya min cewa kabulu nan ko da na rasu ne, in samu yaro guda ɗaya wanda zai riƙe shi yana koyo, domin duk inda za a yi wata rana za a gana neman gargajiya ba da tarihin shi.
To yanzu abubuwan tarihi musamman na ƙabilu yana nema ya gushe, inda matasanmu na yanzu da damansu ba sa ƙoƙari su yi koyi da abin da kuke yi na ganin sun riƙe gargajiya.
Yawwa.
Wani kira za ka yi ma waɗannan matasa domin ganin cewa kar abin da aka sani na iyaye da kakanni ya ɓace?
Madalla. Madalla, na gode maka, Allah maka albarka. Kaga wannan kalmar da ka faɗan nan, ga yara na ina kira su wani lokacin na ba su kuma san ganin kamar suna jin kunya yi ne, san ce wannan babun kunya ba, kuna ganin kamar kunya, babun kunya ba ne wannan ma da kana ga na riƙe shi haka, in dai da na riga na yi karatu ne ma zai iya kai ni kasan waje. Yanzu akwai lokacin da za a ɗauke mutum a ce ana so kamar yadda ka zo a cikin wani abubuwa ba inda ba ka koyi wani ba za ka iya ne. To a cikin wani abu ne ma mutum har zai iya kai ma mutum kasan waje da ba yi samani ba. To amma su suka gani shi inda na buga nasu gani kaman ba kayan ado ba ne. Ka san waɗansu yara yanzu sun fito kayan ado. Kuma na riga na faɗa cewa duk inda za a yi da ni ba abin da zai raba ni da shi. Ina roƙo dai Allah ya bani yaro wanda kafin rasu shi mai ɗauka wannan gado ya riƙe sosai. Domin in na rasu haka ban samu wani yaron da ya ɗan koye shi ko kaɗan kaɗan ba, to a haushi nake ji. Domin na gana waɗansu yaran mu man da sun rasu yanzu. To waɗansu yara mai yanzu da suka rasu, ni ne ma na jau ra'ayinsu yanzu suna zuwa yanzu na koya musu. Mishiminci cewa su koya a waje babansu, sun riga sun koyi, sun manta ba su koyo ba. Babansu ya rasu, yanzu suna zuwa waje na ne ma suna nema su koya a hannuna ne ma yanzu. Saboda ni kadai na rage nan yanzu haka zan ce maka cikin wannan irin abubuwan da nake yi a nan gefe.
Barkanmu da dawowa. Kabulu kenan a cikin kabilan Bagi. Alhaji Bala Guru, tambarin dawo kanka kai tsaye. Kaji yadda muka zanta da wannan baba, kuma kaji tarihin wannan wato kabulu na kabilan Bagi, kuma kaji irin wato korafin da ya yi a kan matasa. Bari mu ji ta bakinka musamman a kan wannan wato bayani da aka samu masu kallo da saurare.
To kan wannan gaskiya ni yadda na fahimci wannan abu da aka saka su, kaga wannan yana nuna cewa asalin al'adunmu kusan kaman kowane mutum yana da nashi al'ada, kuma al'adun kusan iri ɗaya ne. Yanzu kaga wannan ka ɗauko shi ka fasalta zai baka kaman garaya.
na Hausawa da ake kaɗawa. So za ka samu kusan yarurruka da muke da su a Najeriya duk suna da irin wannan tsari na wannan kabulu ɗin. Amma sai dai kowanne nashi da irin sunan da aka saka mai. So kuma wannan yana nuna maka cewa matasa dole mu tashi tsaye mu riƙe al'adun iyayenmu da kakanninmu, saboda in ba haka ba tarihinmu zai ɓace. So wata ran za a zo ana tambaya a ce kai wani al'ada kake da shi ka rasa. Ka gane magana na ai? So za ka tarar da kowane ƙabila suna da al'adunsu. So ina tunanin matasan ƙabilun nan su nemi dattijansu su koya musu irin al'adun nan, saboda su ma idan sun taso 'ya'yansu da jikokinsu su kwaikwaya, saboda abin ya ta tafiya har iya rayuwa.
Malam Nerima, bari mu dawo gare ka. Kai wani yare ne?
Bahaushiya ce.
Na ina?
Na Jigawa.
Wani al'adu kuka sani ne mutanen Jigawa?
Gaskiya muna da al'adu da yawa kuma muna yin su.
Kamar mene da mene?
Eh to, wanda dai aka fi riƙewa shine kamar bikin sallar gani a Gumel da ake yi.
Gaka? Ina so in gane ne.
Gani Festival.
Oh, wani festival ne ana ce da shi Gani?
Eh, haka ake cewa. Duk watan Maulidi ake yin shi. Za a ɗau kwana 3 ana gabatar da wannan bikin al'ada. Duk wani mai sarauta zai yi hawa, duk wasu hakimai, kowa da kowa zai yi hawa. Mata su yi kwana 3 suna wannan ɗinkin, mata da maza duk za a yi sababbin ɗinkuna, a fito a kalli sarki ya wuce, in ka ga wanda ka sani ka bashi gift. Haka dai za a yi kwana 3 ana gabatar da wannan bikin al'ada. Kuma yana nishaɗantarwa, wanda suka daɗe ba su haɗu ba, wasu ma suna ƙasar waje ne za su dawo, mu nan muna Kaduna za mu ɗau jiki mu tafi da ƙawaye na da 'yan gidanmu duka za mu je domin kawai dai a yi wannan bikin sallar ganin, kuma kowa ya nishaɗantu ya dawo.
Kuma har yanzu ana yin shi?
Wannan shekaran ma an yi shi.
Da yawa daga cikin kabilu zaki ga suna da festival da suna yi nasu, amma yanzu abun yana nema ya kusanci ya gushe. Me kina gani yana kawo wannan abubuwa din, musamman matasa irin ku ba sa riƙe irin al'adun wannan? Kamar inda wannan baba ya faɗa, yana lokacin da ake zantawa da shi kamar zai yi kuka, inda yana tunanin cewa shi kusan shi kadai ne ya rage wanda yana wannan al'adu na kabilu. Matasa duk yadda aka yi, akwai wani magana da ya faɗa, ya ce su suna gani kaman kauyanci ne, koko ya zai ya ce mutum yana big boy, ya yi janjalo, zai zo ya riƙe kabilu. Suna gani kaman in sun yi, yaya kina gani irin wannan, musamman wannan bayanin da ya yi?
Eh, gaskiya da yawa haka suke ɗauka matasa, amma kuma wannan ba wayewa ba ne. Domin wayewarka shine ka riƙe al'adarka. In ka riƙe al'adarka, kai ma za ka yi alfahari da ita. Duk inda ka shiga za ka nuna cewa wannan al'ada na ne, kaza kaza kaza. To duk inda mutum yake kawai yana da kyau ya riƙe al'adar shi, kar ya ɗauki girman kai ya ɗora ma kanshi. Kawai ya abu simple.
To wannan haka yake. Masu kallo da saurare, idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin naka, kana tare da wannan shirin ne, shirin da ana kawo muku duk ranar Durba da ƙarfe 2:30 zuwa 3, kuma shirin da ke ƙoƙarin cewa an dawo da al'adu kuma kowa ya riƙe nashi alade. A wannan karan zai mu zo gare ku masu kallo da saurare, mu dan doka kira ɗaya zuwa biyu, alabe shi daga ƙarshe sai mu rufe. Number wayan da zai ku kira dole ku mana sharhi akan wannan, wato al'ada na kabulu, musamman wannan kabilan Bagi, da kuma irin bayanan da ya yi a cikin shirin ba. Number wayan da zai ku kira 08145687333 sai 5 a ƙarshe, sai 090651439. Number wajen Kaduna kuma akwai 07066660613 a ƙarshe. Alo? Alo? Flashing kana mana. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da aiki, ina muku barka da ƙoƙari.
Barka.
Sunana Haruna Boshi, ina kiran waya daga nan Badarawa.
To Haruna Boshi, muna tare da kai.
Ni gaskiya zan koma wajen Hakima ne, na ji ta yi maganar sallar da ita yar Daura ce ko koye ina ce, dan na ji ta yi bayani akan sallar gani. To kuma an ta yi bayani kan sallar gani, ta mance da wani abu wanda yake al'adun wannan yanki ne da tabbata an bato shi ba, kaman irin masu kaɗa buta na lela ɗin nan, masu rawar lela, masu buga warki a gaba, ban ji ta ambato shi ba, wanda shi ma al'ada ce wadda take da muhimmanci, makaɗan malamai ɗin nan.
Ya kamata ta tuna da wayannan abubuwa.
To, mun gode, zai ta baka amsa. Alo. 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 Ka rage akwatin talabijin naka da Allah, gurguje. To ya fi maka ma. Alo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, barkanku da warhaka.
Barka ka dai.
To, Alasan Tata da ke garin Kukuma ke Zaure, ina ma baki fatan alkhairi akan abubuwan da ake tattaunawa.
Baki sun amsa, Malam Alasan.
To, gaskiya idan da ana kulawa da al'ada, watan abubuwan da mun samu zaman lafiya da kuma ƙara karrama juna, saboda inda a ce duka ana ba yara tarbiyyar al'ada, kowane irin jinsi a riƙa nuna musu tsarin al'adar ga yadda take, ga yadda take, a ce kuma musamman gwamnati ta ware ranaku da za a ɗan riƙa ƙara tuttuna al'adu can da can, can da can, ana yi ana tuni. To, insha Allah mu yara kaga za mu taso mu gani, sai mu ga al'adan wa'incan mai kyau ne, wannan su kalli namu mai kyau ne, sai ka ga wallahi da haka an ƙara samun haɗin kan ƙasa.
To, mun gode, mun gode sosai.
Kiraye-kiraye da ake yi, Allah ya ba da daman ɗauka da Lafiya daga Alasan Tata da ke garin Kukuma ke.
Amin summa amin. To, mun gode Tata. Alo. To, muna tare da kai.
Barka da safiya.
To, barka ka dai.
Ya aiki, ya jama'a, ina wa bakin ka fatan alkhairi.
To, baki sun ji, sun gode.
Masha Allah, gaskiya kamar yadda mai magana ya sauka ya bayani shine ya kamata a ce ƙwarai da gaske wannan na ji daɗi, musamman yadda shi wancan dan uwan iyayen namu ya magana. Ka san wannan yare na Bagi mu muna ɗaukar shi kamar yaren mu ne, to amma dai yaren kakanninmu ne, kaga yaren mu ne dai kawai. So gaskiyar magana, a yadda suke gudanar da al'adunsu abu ne ƙwarai da gaske mai matuƙar ban sha'awa ƙwarai da gaske, musamman yadda yanzu zamani ya zo, zaka ga duk inda zaka ga yaren Bagi zaka ga baya kyaman ka kira shi ko ka gan shi ko ka gane shi wani yare ne. Akasin wasu yarurruka wanda zaka ga mutum ma yana so ya ɓoye shi daga ina ya fito.
To, mun gode, mun gode sosai, mun gode.
Ba haka ya kamata a yi ba, gaskiya muna jinjina musu, Allah mai da su gida lafiya.
Amin, mun gode. A bi doka a zauna lafiya. Alo, na kusa da na ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da aiki, ya aiki?
Mun gode Allah.
Madalla, kuna magana da Haruna dan Fulan da ke filin wayar gasa.
To Haruna, gurguje don Allah.
To, na jinjina muku bisa wannan ƙoƙari da kuke akan haɓaka harsuna. Yana da kyau dama a ce mu riƙa harsunan mu na gado, kar mu ce za mu ko da wani harshe wanda ya wuce koma bayan namu. Allah ya kara wannan gidan rediyo ɗaukaka, albarkacin Annabi.
Amin, mun gode sosai.
Tashi lafiya, na gode.
To, bari mu ɗauka na ƙarshe, bari mu gan wane ne.
Alo.
Alo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Gangari da ne?
Abdullahi Baban Yusuf, kai da baki ina muku barka da aiki. Wannan Yakubu Manci Baduko ne.
To, Yakubu Minci Baduko, muna tare da kai, a gurguje.
Gaskiya muna jin daɗin wannan abubuwan da kuke kawowa, saboda kaga al'adar nan tun farko, al'adun nan da ake barowa, sannan ake samun kuma wasu ma rashin tarbiyya da suke shigowa. Dan al'adun nan kamar suna kawo wasu tarbiyya ne masu kyau a cikin al'umma. Za ga ko muna in muna riƙe al'adar mu, za a ga muna bin wasu tarbiyya, muna ganin girman manya haka da sauransu. Za a ga abin yana tafiya daidai. To gaskiya wannan shiri da kuke kawo, Allah ya saka muku da alheri. Ya kamata a dinga kira kan magana al'adun nan da tarbiyya. Tashi lafiya daga Yakubu Manci Baduko.
To, mun gode Malam Yakubu Menci Baduko. Alhaji Bala Bulitom, a ƙarshe ka faɗi magana ƙwaya ɗaya zuwa biyu, sai mu alabirshi, sai mu tattara mu hada namu namu.
Eh to, a ƙarshe abin da zan faɗi mai sauƙi shine mutanenmu duka da ake wannan program ɗin suke saurare su sani irin wannan taɓo wancan ƙabila, wancan ƙabila da ake ana yi ne don a fahimci juna, a ƙara zaman lafiya a tsakanin juna.
Malama Murima, bari mu ji me zai ka faɗa ƙwaya ɗaya zuwa biyu daga bakinka.
To, ina kira dai da duka ƙabilunmu na Najeriya gaba ɗaya da mu yi ƙoƙari mu riƙe al'adunmu, sannan kuma mu zauna zaman lafiya ba ƙabilanci a tsakani.
To, mun gode. Masu kallo da saurare, kamar yadda mun kawo muku wannan, in Allah ya yarda ba wai kabilan Bagi kawai ba, zai mu shiga lungu da sako mu kawo muku al'adu daban-daban wanda wasu kun san su. Wanda kun sani ku kara yi a kan shi, wanda ba ku sani ba kuma ku sani domin ku san yadda zai ku zauna da wato a cikin gargajiya ko.
Gaskiya ne.
Ga waya na ta ringing, ku yi haƙuri, ku tara da ku ranar Durba mai zuwa domin zai ku gamu da wani sabon shiri. A madadin Rankataka, shugaban kafan sadarwa na DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin gidan Tun daga sama har kasa, a madadin injiniyoyin da suka haɗa mu da ku, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Daban. Wuna bye bye.